الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر، ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Da wannan safiya ta Talata, 11 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 23 ga watan biyu na miladiya 2021, cikin wannan girsa da muke a wannan zawiya da ke unguwar Tudun Wada cikin ƙaramar hukumar Nasarawa da ke birnin Kano. A kwanakin mako akwai ranaku na daban da suke zuwa a cikin wasu fannoni ko wasu littattafai. Yau Talata da gobe Laraba muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah, shine Alƙur'ani, wanda muke cikin wasu surori waɗanda suke bayyana girma na Sayyidina Rasulullahi ƙarara, tare ku da cewar shi Alƙur'ani gaba ɗayansa yabo yake da girmamawa da karramawa ga Sayyidina Rasulullah. Salli alaman Umaru lam yadrihi wa suwaru min nurihi wa suwaru madahul lahu min al-ali. Gaba ɗayan surori na Alƙur'ani yabo ne ga Sayyidina Rasulullah. To waɗannan surori da muke tattaunawa a cikinsu, muke nazari, muke tadabburi, muke tafakkuri cikinsu, suna da fito mana da ƙarar girman Annabi. Muna cikin Suratul Ahzab, wadda an ja dogon lokaci ana tattaunawa a kanta aya bayan aya. Muna cikin aya ta 35, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ambatan jinsin waɗannan abokan gamayya guda biyu, maza da mata, dangane da matsayinsu. Kuma mun yi bayani tun karatu da ya gabata cikin farkon maganar ayar, yanda Allah ya girmama mataye a cikin addinin Musulunci. Babu wani wanda zai zo dan kankan ba ya ce ai addinin Musulunci ya danne haƙƙin mata ko ya tauye mata haƙƙinsu. A'a, bari ma shi addinin Musulunci shi ne ya fito da haƙƙin mata, domin a lokacin da manzo Allah ya bayyana ya samu matan ma binne su ake da ransu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ‘yanta su. Kuma tun daga farkon halitta Allah ya nuna girman mata, domin an gaya mana Annabi Adamu alayhi salam, sai an gaya maka Nana Hawwa'u. Haka za ka ji maganar Annabi Nuhu, maganar iyalansa. Haka za ka ji maganar Annabi Musa daga mahaifiyarsa, ‘yar uwarsa, wannan mata mumina, matar Fir'auna. Haka za ka ji ‘ya'yan nan na Annabi Shu'aibu alayhi salam. Haka dai za ka dinga ji ana ma maganar mata har a zo gidan Sayyidina Rasulullah, da za ka ji Sayyida Amina, ka ji ɓangaren Sayyida Suwaiba Asulamiya, ka ji maganar Halimatu Sadiya ta shigo, ka ji maganar Sayyida Khadija ta shigo, ka ji maganar Sayyida Fatima ta shigo. To haka dai wannan aya ta 35 a cikin wannan sura, a haƙiƙa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana hanyar zaman lafiya shine zikirin Allah. Daman dai shi Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan sura Allah ya fito da abubuwa da yawa na lamarin manzo Allah. Ilan sai laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. A cikin wannan sura ta Suratul Ahzab ne. A cikin wannan sura ta Suratul Ahzab zaka ji Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. A ciki ake dalla dalla, annabi ya fi kowa, ya fi komai in ba Allah ba. Kai a ciki ɗungurungun zaka ji Allah yana wa manzo Allah salati gaba ɗaya ma, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ta cikin wannan sura zaka ji kai ka ce ita kaɗai ce sura a cikin Alƙur'ani in ka zo kana tadabburi, kana tafakkuri a cikin wannan sura. Yan uwa, mun karanta Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a wannan sura a wasu matakai guda 10. Innal muslimina, musulmai mazaje, wal muslimati, da musulmai mataye. Da an kawo maza sai a kawo mata, da an kawo maza sai a kawo mata. Abubuwa guda uku ne wanda a addini mata ba sa kaiwa wannan matsayi: annabta, risala, hudubaniyatul uzuma. Amma ba su ba, kowane makami da ake takawa a cikin addini mata suna kaiwa. Musulmai maza, musulmai mata, muminai maza, muminai mata, shine wal mu'minina wal mu'minati. Mataki na uku, wal qanitina wal qanitati, masu komawa zuwa ga Allah maza, masu komawa zuwa ga Allah mata. Wasadiqina wasadiqati, masu gaskiya maza, siddiƙai maza da siddiƙai mata. Wasabirina wasabirati, da masu haƙuri mazaje da masu haƙuri mataye. Wal khashi'ina wal khashi'ati, da masu tsoron Allah maza da masu tsoron Allah mata. Wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, da masu ba da sadaka da yawa mazaje kenan da kuma su mataye masu ba da sadaka. Wasa'imina wasa'imati, da masu azumi da yawa bayan na farilla ai na nafila. Amma Maulana Mashhur Islam ya ce wanda zai azumi uku a duk wata to ya zama mai azumi da yawa. Wasa'imina, masu azumi maza, wasa'imati, da masu azumi mata. Wal hafizina furujahum wal hafizati, da masu kiyaye al'aurarsu wanda ba sa lalata da ita sai ɗayan biyu. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Cewa wal hafizina furujahum, da masu kiyaye gabansu, al'aurarsu, mazaje, maza kenan, wal hafizati, da kuma masu kiyaye farjinsu mataye, kamar yadda Suratul Mu'minina ta bayani, su maza wanda aka ce suna kiyaye farjin nan nasu, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun. Wanda duk ya nemi bayan maganar matarsa ta aure, bayan baiwarsa mallaka da ya mallaka, to na uku ko ina aka je aka yi zubar da sha'awa to ya zama haramun. Wal hafizina furujahum, waɗanda suke kare farjinsu, suke kiyaye su, su mazaje, wal hafizati, da kuma masu kiyaye farjinsu su mataye ɗin, maza mata. To wannan shine matakai na tara. Sai za a faɗi ɗungurungun gaba ɗaya, ƙololuwar ƙololuwa, babbar ibada, babbar sunna ta Sayyidina Rasulullah. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullah fi jami'i ahyanihi, kama qala sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ambatan Allah kowane lokaci. Tace babbar sunnar manzon Allah. Shi yasa ayar da ta faɗi mi koyi da sayyidina Rasulullahi, mu kalli rayuwar manzo Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Sai Allah ya ce wa zakara Allah kathira. Ashe manzon Allah mai ambatan Allah da yawa ne. Ashe duk lokacin da aka zo aka shiga cikin al'umman musulmai, idan ana so a yi musu wayo, a hallaka su, a ragargaza su, su rasa kataɓis, abin ya damalmale musu, bakin zaren ya ɓata, a yi musu tukin tuwon tulu, to a zo tun bayan baya a warware musu, su daina zikiri, su daina zikiri. Ashe al'umma kawar da su da aka yi daga maganar zikiri shi ya jefa su cikin irin waɗannan abubuwa. Maganin al'amari zikiri, maganin zaman lafiya zikiri. Saboda haka yau rana ce da za mu ba da laƙani. Laƙanin nan da Allah ya ba manzo Allah, manzo Allah ya baiwa al'ummarsa, zikirin Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Waɗanda suke yi imani zukatansu suke nutsuwa da ambatan Allah. Allah ya ce da duniya kowa ya saurara, kamar ya zahila ce ku saurara jama'a, ala jama'a ku saurara, bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Wallahi da zikirin Allah ake nutsu, zuciya take nutsuwa. Da zikirin Allah zukata suke nutsuwa. Saboda haka al'umma da suka fahimci wannan sunna ta Ta zikirin Allah suke aikatawa sun zauna lafiya. Duk wanda ya zo ya ma dabara, ya ja hankalinka, ya kawar da kai daga ainihin wato ambatan Allah, ya cuce ka. Ko mai ya karanta maka, inda ka bar zikirin Allah, ya karanta ma buge pek ya karanta maka. Wallahi duk abin da mutum ya karanta maka, ya ma dabara da sunan addini, ya ce ka daina zikirin Allah, ya cuce ka kuma ya hallaka ka. Domin ita ce kololuwar sunnar manzan Allah, ita ce sunnar annabi kololuwa, aikin da babu lokaci. Kowane abu yana da lokaci, kamar yadda za mu samu, kamar yadda Shehul Islam Wala Mushabran yake mana dalla dalla cewa duk wata ibada da ka sani tana da lokaci. In aikin hajji ne, ta zai ma alhajju ashhurun ma'lumat, wa man farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji. Ashhurun ma'lumat aka ce ma, watanni ne sanannu. Idan azumi ne, wa kulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama, zai ce ma ila al-layli, zai gaya ma wannan. In sallah ce, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, zai gaya ma lokuta ne waɗanda aka ajiye ma. Saboda haka zikirin Allah shine kololuwar sunnar sayyidina Rasulullahi. Saboda haka duk mutanen da aka cuce su, aka ce su daina zikirin Allah, to an cuce su. Kuma yau dai ga inda muka tsinci kanmu a yanzu, ga yanda kowa yake ɗanɗana kuɗarsa, kowa yana ji a jikinsa wallahi. Saboda haka al'umma su koma zikirin Allah, su koma zikirin Allah, koma zikirin Allah. Hankalinmu garau, a nutsa muke, kar muke kallon kowa. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk wannan badan-badamar da ake yi, yau a ce kaza, yau a ce kaza, yau a ce gabas, yau a ce yamma, yau a ce kaza, tuntuni waɗanda suka samu shekaru tun san da waɗannan bala'o'i suka fara kunnuwa, mu ba gaya mana aka yi ba, ruhinmu ne, haɗirinmu ne ya gaya mana da walakin zikirin Allah aka bari. Yanzu a wannan matakai guda tara na cikon 10 da Allah zai faɗa, sai ce wa zakirina Allah. Allah bai haɗa sunansa da kowaɗanne ba sai da masu zikiri. Ka koma ayar Qur'ani muke magana, Qur'ani ne, bi ayi hadisin ba'da yu'minun. Wa zakirina Allah, masu zikirin Allah kasiran da yawa. Wani ya zo ce kai kaɗan, to in kai kaɗan ko za ka sha bala'i da yawa wallahi. Ba za ku samu nutsuwa ban ba koma zikirin Allah ba. Muna gaya duniya wannan, muna gaya 'yan Najeriya wannan da babban murya. Wallahi in ba koma zikirin Allah kai ba, maganar hanyar saura kwaza kwanan nan wani shugaban su ma da aka ya sauka ɗina sai nan da zaman lafiya sai shekara 20. To yana da garantin shekara 20 din? Malam, kaka wahalar da kanka, ka koma zikirin Allah kawai. Yawa in ta zo ma ku tafi haka, daman kun shirya ga Allah. Shi ba zikirin Allah shine Allah ce ba za ku runi a kurkum yi min umma. Ya faɗa, ya faɗa, da shi hankali ke kwanciya, da shi zuciya take nutsuwa, da ka ambace shi ya ambace ka. Wani ya zace duk bari duk hanyoyin zikirin an ba tattare su, kuma a karanta ma me karatu daban, aiki daban. Nawa ne aka samu masu karatu yanzu digirrika muka muka, akwai aikin? Babu. To shi zikiri aiki ne. Dan mutum ya karantar da kai ba kai aiki ba, ka karanta buge. Wala yagurrannaka ilmul rajuli. Allah ya saka shi Umar Tijani bin Usman yace wala yaghurrannaka ilmur rajuli fal jahlu khairun minhu in lam ya'mali. Kada ilimin mutum ya ruɗe ka, duk ilimin da mutum zai tara, kada ilimi ya ruɗe ka, inji shi Umar Tijani. Fal jahlu khairun minhu in lam ya'mali. Jahilci ya fi shi in baya aiki. Saboda haka al'umma yanzu karatu ake ba aiki a addinin da zamanin. A zamanin da ke dai ka gani ga karatuttuka nan, yara sun yi karatuka digirrika muka muka ba aiki. To addinin ma shi maka, yau a ce an yi sauka kaza, yau an yi sauka kaza, an yi kaza, amma aikin ne ya gagara. Shi zikiri aiki ne, zikiri aiki ne. Saboda haka maganar wannan aya akwai abin nazari, akwai abin izina, akwai abin tafakkuri, akwai abin tadabburi cikin wannan aya da muke magana ta cikin suratul Ahzab. Za ta ɗaukan mana dogon lokaci. Saboda haka mutanen da suke kallon sun daina zikiri, billahi allazi la ilaha illa huwa, abun wasa suka koma, sun koma abun wasa, sun koma abun wasa. Yawa, wazakirina Allah, masu zikirin Allah. Kaga can da ya ce ma fa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, da ya gaya mace wal qanitina wal qanitati was sadiqina, ba was sadiqina Kasiran ba, ba ce wa sadiqati kasiran ba, ba ce wa sabirina kasiran ba, bai ce wa sabirati kasiran ba, bai ce wa khashina ba kasiran, bai ce wal mutasaddiqina kasiran, a wa zakirina Allah kasiran. Masu zikirin Allah sai ya ce da yawa. Saboda haka ai ta zikiri yan uwa. Duk mutumin da ya ganka baka da hankali kana zikiri shine mahaukaci wallahi. Duk abin da aka tsinci kai yanzu kenan abu ya damalmale. Wani lokaci sai ka ji an ce na faɗa su karatun da ya wuce, wai a ce an je daji an zauna da waɗanda suke waɗannan abubuwa kuma ana neman su. To da wani za ka yadda? Ɗazun nan nake ji ma labari, shi mai bin su daji ma yana cewa wai gwamnati ta ma san da mutanen. To da kai yanzu ka sani, ni na riga ka tun 2009. Wannan kaɗirinmu ya tabbatar mana abin nan fa malam da sani. Ai mun yi wata magana karatu da ya wuce, mu ca muka yi ga shawara ga gwamnati, faɗan da ya fi ƙarfinka ka mai da shi wasa. Haka muka ce idan ƙasashen duniya ne suke ƙulle-ƙulle, suke sharrance-sharrance, ko dan wata dukiya da take ƙarƙashin ƙasa a ƙasanmu suke so a kira wasu a ce ga ta nan, mu dai mu zauna lafiya, ko kuwa ai zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Idan gwalagwalai ne a ƙasa, idan diamond ne a ƙasa, idan menene a ƙasa ake neman wannan arzikin a ƙasarmu, ƙasashen duniya masu ƙarfin mulki, masu ƙarfin kayan yaƙi suke so su yaƙe mu saboda dalilin wannan, wato wayan a ci ake korar kare daga gindin ɗinya, a kira wasu a ce su ɗiba. Ɗaya kenan, ai mun faɗi wannan.
Na'am.
Su ɗiba domin faɗan da ya fi ƙarfin ka, sai ka mai da shi wasa. Allah ji kan Yusuf mai tamasile.
Amin.
Sai yake ba da irin wannan hikaya, yake cewa wai kura ce akan dutse. Kura akan dutse, sai ga akuya ta zo. Wata yar akuya haka za ta sha ruwa, sai kura take cewa ke ce kika yi mini barna jiya wajen ruwan nan nawa? Sai akuya ta ce ba ni ba ce. Sai ce to uwarki ce ta yi min kenan. Ce wallahi ba baba ta bace, mu ba amma a nan wajejen aka yi mu ba, daga wata ƙasa ce muka ce. To kake ma rashin kunya. Ta ce ba iya, ya zan miki rashin kunya? Sai ce to ko kin yi min laifi ko biki min laifi ba, sai na cinye ki.
Na'am.
Kura ce take ga kaga dai ƙarshen abin kenan. To duk waɗannan bala'o'i da ake ta kukkunnawa, na farko dai Allah aka bari.
Na'am.
Shekara da shekaru wanda ya fika ilimi ya fika dabara, shi zai ma abin da zaka hallaka kanka da kanka. Shekaru 50 baya da aka fara kulle-kulle a tunanin shigowa da wannan ƙungiya, a shigo da wannan, a shigo da wannan, aka warware mutane daga zikirin Allah, daga yawan salatin manzo Allah, daga girmama bayin Allah da sauransu. To ga inda aka tsinci kai. Na fata a fahimta.
Na'am.
To waɗannan masu neman abu a ba su mana. Idan so ake a raba Najeriya, ake ta wannan kashe-kashe, sai an raba ta, to a raba ma
Kenan.
mutane su huta. Amma dai hanyar hutu ambatan Allah. Ko wani bawan Allah mai hikima
Na'am.
cikin irin wannan ƙadiyya yake cewa wani bawan Allah ne mai sai da kan awaki. Kan awaki dai.
Na'am.
Kan awaki da ka sani, ya je ya ci ko buhu da kawunan awaki ɗanyayyu zai dafa. Cikin dare ya to sai kura ta biyo shi. Da kura ta biyo shi ya ga wa sarki sai Allah. Kuran nan sai ta yi tab da shi, sai jefa mata kan akuya ɗaya. Sai ta zauna a rabu muzurin ta cinye. Ya yi nisa kafin ta gama cinyewa. Sai ta zo dab da shi, sai zake jefa mata kan akuya ɗaya. Haka ya dinga jefa mata kan awaki nan sai da ta cinye. A yana zuwa dab da ƙofar gari saura ɗaya. Sai ya jefa mata, sai ya shiga gari.
Kenan.
Ina kan awaki?
Babu.
Babu. Ina rayuwarsa? Tana nan. To jagororinmu, idan akwai wani abu da ake karkashe mu a dalilinsa, ku ba da wannan abun kawai. Mun mu zauna lafiya. Amma hanyar zaman lafiya ambatan Allah. Wallahi in ba da ambatan Allah babu nutsuwa. Duk wata hanya da ka sani za a yi wa Allah ambato da yawa. Yanzu carbin ma ba a riƙewa. Ya zama ƙauyenci, carbin ma. Kunya ake ji ma a riƙe carbin. To shikenan, in ka ji kunyar riƙe carbi, ya kware da gaske, in ka ji kunyar riƙe carbi, shi wanda zai ragargaza ka ba zai ji kunyar riƙe abin da zai halaka ka ba kuwa. To wa zakirin Allah kasiran, masu zikirin Allah da yawa. Kaga a nan Allah ya ambaci sunansa. Ita wannan sura sunan Allah, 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 alif lallan hakurin nan.
Na'am.
A suratul Ahzab tun daga yayi wan nabiyu ta illa, tun daga yayi wan nabiyu ta illa ɗin nan, sai da Allah ya ambaci Allah, Allah sau 90.
Na'am.
Sau 90 Allah ya ambaci Allah.
A cikin suratul Ahzab. 90 gidan tara ce. Yau karatun fa a to ai gida ka zo. Gaskiyar jagororinka ake daɗa tabbatar maka. In ka yadda carbinka malam ɗauko, in baka da shi sai ba hanyar zaman lafiya. Ka daina jin kunyar kowa, ka yi aiki. Yawa wa zakirin Allah kasiran, da ma zikirin Allah mazaje, ma zikirin Allah da yawa, ba fa kaɗan ba. Wa zakirati, da ma zikirin Allah da yawa mata, me za a yi musu? A addallahu lahum. Wai da suwa ake? Tun daga innal muslimina ake, wal muslimati, wal mu'minina wal mu'minati, hayya zuwa wal hafizuna furujan wal hafizati. Ko kwa wa zakirina Allah kasiran wa zakirati a'adda Allahu lahum, da suwa ake? Lamiri dai masu zikirin Allah, ka san aka ƙara magana. To da su ake, su masu zikirin Allah. In ka bi da larabcin an yi magana an ce Shu'aibu ya zo, Usman ya zo, Rabi'u ya zo, sai na bashi kuɗin sa. To da wake? Da na ƙarshen ake. Adallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Saboda haka mutane suna ganin yin zikiri gidadanci ne, kai ne ba gidaje wallahi, kai ne kidahumi. Manzon Allah zikirin Allah yake kowane lokaci. Allah ya bar mu cikin zikirin Allah. Ko ba komai Allah ya ce ku ambace nan ambace ku. Eh, Allah ya ce kowa ya saurara, da zikirin Allah duniya take nutsuwa. Ta farkon ayoyi ya wallazina mazkuru ni'matallahi alaikum, Allah ya ce ko ku tuna ni'imar Allah. Amma a nan gaba Allah tabaraka wa ta'ala ce ya wallazina amanu zkurullaha zikiran kasira wa sabbihu bukratan wa asila. Za a sake faɗa a nan gaba, domin da masu imani ake magana. Suratul ahzabin kenan ba yan uwa, muna ba cikin suratul Ahzab. Wannan aya muka karanta kuma ba a gama ba, muna cikin jawabin ta lokaci ya cin mana. Yanzu duk wannan faso mun taɓa nake share fage ne. Yawwa, Shawul Islami ya ce to hankalinka ya dawo jikinka. Fa zikirullahi bidayatul wilaya, zikirin Allah nan ne mabuɗin walittaka. Da zikirin Allah ake samun walittaka. In baka ambace shi ba zai ƙyale kamar ahabba shay'an a ƙasar min zikiri. Yace awwaluhu azzikiru bil lisani, farkon sa zikiri da harshe ba tare da tuno komai ba ko kuma da tuno komai ɗin, wato tafakkuri kenan. Sannan zikirin zuciya, sannan zikiri tare da tafakkuri, sannan zikiri tare da huduri, sannan zikiri tare da bacewa ma. Eh, shi kansa mai zikirin ya ɓace sai abin ambatan. Eh, shi amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fana thumma ya fana thumma ya fana. Eh, fana'an thumma fana'an thumma fana'an. Fana'un fil af'ali, wato fana'i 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 kala uku, wato fana'i a af'ali, a fana'i a siffa, a fana'i a suna. Shine fana'un fil af'ali wa fana'un fil sifati wa fana'un fil zati. Duk ba mun yi karatun nan, da karatun da ya wuce an yi. Alga ta malam ya ce al fana'u fil af'ali kasirun min al mu'minina wasalu ilayhi. Da yawa muƙami na fana'i a af'alu mu'minai suna kaiwa wannan muƙamin. Man Arfa qinan alla fa'ila fil wujudi illa Allah faqad faniya fil af'al. Wanda ya sani a haƙiƙa cewa babu wani mai aiki haƙiƙatan sai Allah, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Wanda ya san ba mai aiki haƙiƙatan sai Allah, to ai fana cikin ayyuka. Kulluna ya arifu haza, dukkan mu mun gane wannan. Wa man Arafa yaqinan anna al-muttasifa bis sifati huwa Allah, hadha faniya fi sifat. Wanda ya sani a tabbas cewa mai siffantuwa da siffofi shine Allah, to bawa ya yi fana'i cikin siffa kenan. Ya yi fana'i cikin siffa. Eh, ya san duk sauran abubuwa mazahiru ne kawai, mazahiru ne. A ce ma ga tabarma, ga itace, ga gini, ga babur, ga mutane, waɗannan mazahiru sunansu. Eh, mazahiru ne. An gane ko? Eh, aina sifatullah tabaraka wa ta'ala sifatul ma'ani kama na ta'allamu fi ilmil kalami. Sifofin Allah dai akwai sifofin ma'ani kamar tun a farkon ilmul kalami. Shi ilmu tauhidi ana kiransa ilmul kalami. Ai tun a cikin kawaidin ka an ce alqudratu wal ilmu wal hayatu wal gina wal baqa, an gane yayi.
Waɗannan ya ce al-qudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu was sam'u wal basaru wal kalamu fi bidayati tauhid, can farkon ilimin tauhidi na ta'allamu anna hadhihi sifatullah, waɗannan sifofin Allah ne tabaraka wa ta'ala, cewa wato siffar Allah akwai ilimi, akwai iko, akwai rayuwa, akwai ji, akwai gani, akwai zance. To amma an kai tsayi za a ga to waɗannan akwai, kai ma kana da iko naka, kana da ilimi naka, kana da nufi naka, ga kana raye, kana ji, kana gani. To ashe na Allah daban yake da naka kenan, akwai bamban. Eh, amma kai an ara ma wani abu. Yace fi bidayati tauhidi na ta'allamu anna hadhihi sifatullah tabaraka wa ta'ala, walakin nushariku fiha, sai dai zaka samu bayi suna ishtiraki, su ma suna da wannan Allah ya ara musu. Ma zalika haza huwa allazi hajabana. To in dai kana ganin kana da ilimi, Allah yana da ilimi, to kai mahajubi ne. In dai ga ka gashi, ga naka ga nasa, ka zama hijabi. Ai hakikatin mai abun Allah. Eh, wancan aro aka baka. Idza tarakna lahu sifati, in mun barwa Allah sifofinsa, la qadira illa Allah, kenan ba wani mai iko hakikatan sai Allah. La alima illa Allah, ba wani masani sai Allah. La murida illa Allah, ba wani mai nufi sai Allah. La sami'a illa Allah, ba mai ji sai Allah. La mutakallima illa Allah, ba mai zance sai Allah. La basira illa Allah. Man alima hadha wasala ila al-fana'i. Wanda ya san haƙiƙanin lamari, haƙiƙa sai mai haƙiƙar, to shikenan ya je gurin fana'i.
Allah.
Dan da nan kuma sai ya baƙa'i. Ya ce kai ni wallahi na gama ba ina sane, wai kaji shi ma yana sane, kuma yana da sanar da cewar baya sanan.
La ilaha illallah.
Eh, haka yake, ai ga can ga can, fa diddin bi diddin hayyara alqalba wal lubba. Eh, fana'an wa baqa'an wujhata jam'in wa farqin na'atuhu dawmad dawami. Eh, ga abu babu shine malamai suke cewa ka kalli talabijin, alagawa ta malam. Eh, ka kalli talabijin, in baka san akwai da babu ba, kalli talabijin.
Na'am.
Eh, ka san da sinima ta fito barkonta, mutanen wajejen su duk sun ƙi yadda aka ba shi wuce zo ƙofar gidansa aka ba, domin tana nuna akwai da babu ne, zahiran wa baɗina ce a gurin.
Na'am.
Akwai da babu ce, diddin bi diddin ce. Domin talabijin da ala gafarta malam, watakila kana kunna talabijin sai ga Central Bank of Nigeria suna ƙirga sababbin yan dubu dubu. Wai ba kuɗin ba ne?
Su ne.
To ɗebi. Ko ba su ba ne?
Su ne.
Ɗebi. Idan mutum ya zo yana jin yunwa ya kunna talabijin sai gashi ana tallan magi, ga nama zuku zuku a cikin miya, ga shinkafa tana tiriri, har tiriri za ka gani fa a cikin talabijin din. Ko ba ka ganin tiriri?
Akwai.
Da Allah shi ne ko ba shi ba ne?
Shi ne.
To ɗebi. Kaga akwai babu. To haka ake nufi algawata malam, wanda bai gane ba cewar kana da ilimi amma haƙiƙanin ilimi Allah.
Na'am.
Eh, kana da iko amma haƙiƙanin mai iko Allah. Talabijin ga abinci a ciki, ga juya nama da ake, gashi ko babu ko ba shi ba ne?
Akwai.
Gashi dai ka gani amma ina babu.
Babu.
To haka halitta take, ga ta amma babu. Shine kullu shay'in halikun da ka ji an gaya ma kullu shay'in ba ya haliku. Muna ƙara mutane bayanin wannan siyaƙin larabcin na alƙur'ani cewa kullu shay'in halikun, babu. Kullu man alaiha fan, duk da mazi yake kawa bai ce ma kullu shay'in ya haliku ba. Ah, hawa mala musakabali ba musakabali ba ne, babu kawai. Kullu man alaiha ya fana wa kullu man alaiha fan, babu. Alaga ta mala, amma kuma ga su ya gana gani. Inna na narsil arda wa man alaiha, mu za mu gaje kasa. Allah shine alwarisu.
Allahu akbar.
Eh, Allah shine alwarisu haqiqi. Eh, wa fa'ilun yaf'alu ma arada kama lahu al-ahkamu wal irada idh ma lahu fi mulkihi min mani jalla anil abdad wal manazi, jalla anil abdad wal manazi. Haka mai Ibn Rushd yake gaya maka. Malam wanda bai shafa ila ba da saura wallahi. Eh, ko kuwa Shehu Barhama, kowa ya baka bai shafa ila ba, kowa ne kuma ko danwa Allah kau. Kowa ya ba Shehu Islam bai shafa ila ba, kana dubi dubi, kana duru duru, eh, duban dubarudu, kana duba dubi, ina za mu tashi, ina za ka tashi baka san kanka ba.
Kana ganin kai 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 kai, kana ganin kai ne, ina kake ba kai.
Allah.
Eh, kaji fa mu tafi ko? Yawa, bari mu ci gaba. Islam yana gaya ma Allah saka shi wani Islami da alheri. In ka ci a cikin mallin zaki dama a ciki yake, a ciki muka kasa, a ciki muke. Eh, mun gode. Yana cewa alayhi salatu lillahi summa salamu biha faqa qadabal bariyati lil baidu. Da salati da salimi kananun kwayaye na suka wuce kudubai fa, kananun kwayaye na. Eh, sahabuhu qaumun khiyarun hum mulukun fil anami shuguluhum fillahi daban aw sifatin aw asami, ka gani, aw sifatin aw asami, ilmuhum irfanuhum. Mun gode. Eh, wala basira illa Allah. Man alima hadha wasala ila al-fana'i fi sifati hadha karibun min al-wusuli. Wannan dab yake da wusuli, ya koyi wanda haka ya zo dab da wusuli. Eh, daman shi Allah ya ce a bayyane yake, wa ma kunna ga'ibina. Shi fa Allah an ka ce ai ba ga Allah ba, ai wanda zai ce Allah kai da wa ma kunna ga'ibina, buya mu kai. Ya Qur'ani zai kai wa ma kunna ga'ibina, wai ga ma mun buya. Eh, wala qad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bi nafsihi wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ina al-awwal al-akhir az-zahiru, shi fili ne ɓoye, fili ɓoye, diddin bi diddin kenan. Eh, wa ma kunna ga'ibina. La ilaha illallah. Eh, mun gode. Man alima hadha wa sala ila al-fana'i fi sifati hadha qaribun min al-wusul, wannan kusa da usuli kenan. Wa man alima yakinan Allah mawjuda siwa Allah, wanda ya tabbatar da cewa ba wani mai samarwa sai Allah, hadha fa karfa ne fi zati, shikenan kuma. Eh, wannan mukamin kenan, wancan mukami na farko, wannan na biyu. An gane? Eh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa karfa ne fi zati hadha huwa alladhi wasala, shi ya sadu atammu hijabin an wujudi shay'in siwa Allah, wujudul haqqi tabaraka wa ta'ala sahibu hadha al-muqam. Atammu hijabin an wujudi shay'in siwa Allah. Shawul Islam ya ce babban hijabi, hijabin da yake tsare, babban hijabin da yake tsare mai neman sanin gaskiya, hijabin da ya tsare ka daga sanin Allah shine gaske. Zalika bi annahu huwal haqq qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Eh, kasarabin baqi'atin yasibuhu zamanu ma'a hatta idza ja'a lam yajid shay'an wa wajada Allah indahu. Eh, kasarabin kenan, wajada Allah indahu, sai samu Allah. Yace atammu hijabin an wujudi shay'in siwa wujudil haqi tabaraka wa ta'ala sahibu hazal maqam. Wanda yake gana akwai wasu abubuwa ba mai abun ba, to shine babban hijabi. Kullu hadha iftahu zikrullah. Matakan nan fa da muka gaya ma gaba ɗaya mabudin sun kana so ka shiga daga ciki zikirin Allah. Da zikirin Allah ake karya irin waɗannan hijabai. Saboda Allah ya ce wa zikrullaha zikiran kasira, ko ambaci Allah ambatan Allah mai yawa. Nan gaba akwai aya da za mu samu ta 41 inda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zikrullaha zikiran kasira. Kaga can an ce ma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kasira. Dan an gaya ma wa zakirina Allah kasiran wa zakirati. Nan kuma gaba kaɗan za a gaya ma ya ayyuhal ladzina amanu zikrullaha zikiran kasira. Da yawa ake yi, ba kaɗan ba. Allah ba mu ikon yin da yawa ɗin. Eh, za mu ci gaba. Kullul ibadati, Shehu Ibrahim ya ce duk wasu ibada fa da ka sani laha auqatun, tana da lokuta wa hududu, har ma akwai iyaka. Ka san sallah dai ta azhar ba yanzu ba kai sai ƙarfe nawa yanzu a Najeriya? Karfe 8:18 ko na safe. Kai saka azhar? Sai lokaci yayi. Sai lokaci yayi. Sai lokaci yayi ake yin azhar. Amma zikirin Allah ka iya yi yanzu. Ka iya yin zikirin Allah yanzu. Kai dai. Eh, dama Allah da ya baka 24 hours. 24 hours Allah ya baka tsakanin wuni da kwana. Awa 24. Awa ɗaya in ka haɗa sallolin ka azhar, la'asar, magariba, Isha, asuba da alaularsa da komai, awa 1 duk tashe ka. Saura awa 23, baka da hankali? A bar ma awa 23 kawai santarantan ba abin da za ka yi. Ya kamata kai haka? Ai bata kamata ba. Ya kamata ka shagalta cikin ambatan Allah. Shine Shehul Islam yake gaya mana. Ita salatu, kaga sallah ita ce mafi soyuwar ibada a gurin Allah. Tana da lokaci wanda ake da kuma akwai lokacin da haramun ne ma kai sallah. Akwai lokacin fa da haramun ne kai sallah. Ayan san shi. Bayan sallar la'asar ana sallah ne? Ba yi. Ko nafila ba za ka yi ba, sai dai in bunka sallah ake. Sai dai in qada'i ce, wai juzul qada'u fi kulli waqtin wala yatanaffalu man alaihi alqada'u. Mai adar ya gaya ma wannan. Amma in dai sallah ce da za ka yi ba la'asar ba a yi. In dai ka yi taka. Haka na lokacin da aka yi sallah asuba shikenan sai rana ta daga. Ai ka san lokacin. To sau kaga sallah tana da lokaci kenan. Shine akwai lokacin da nafila ba ta halatta ba. Shine Shehul Islam ana yake cewa la yajuzu nafalu al'ana nahnu al'ana ba'da al-asri. Sai ce kun ga yanzu mu muna bayan la'asar, ai yanzu ba dama ai nafila. Tafsirin ya nuna ma kenan lokacin da Shehu Ibrahim yake wannan tafsirin ba tsakanin la'asar da magariba yake tafsirin.
Na'am.
Yace kun ga yanzu muna bayan la'asar, mu kuma sai mu ce yanzu muna ƙarfe 8:19 na safe muke yi.
Na'am.
An gane? Haka mu yanzu mu akwai lokacin nafila. Yace waso mu kaga azumi ma haka. Shi azumi yana da lokaci kamar yadda muka fara budewa. Yace kullu ibadati yu'maru al-abdu, duk wata ibada da ake umartar bawa da ita fi wakatin akwai wani lokaci, wai munawu anha fi wakatin akhar, akwai lokacin da za a ce kuma banda wannan lokacin. Ko azumi akwai lokacin da ba a yin sa. In rana ta faɗi wani azumi za ka yi? Wa kulu sharabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layli, ila al-layli. In rana ta faɗi ba an gama azumi ba? Inda da dare mutum yake yana azumi ai wasa yake. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Cikin aya. Shine abin da yake so ya gaya ma. Kullul ibadati umaru al-abdu biha fi waqtin wa yumna'u anha fi waqtin akhar illa zikrullah. Banda zikirin Allah alagat malam. Wanda aka yi caɗin nan. Ka san tsadar abu shi sa ake masa ca. Da Allah baka ji yanda ake wa kujerar shugaban ƙasa ca ba. Yan gabas, yan kudu su yan ina ne, kujerar ce da tsada. Kujerar ce da tsada alaga mata malam, shi sa ake mata ca. To kujerar zikirin Allah tsada ce da ita. Shi yasa za ka goni ya zauna da rigan malanta yana cewa ai a daina zikiri. Ai ba haka aka yi ba. To ya aka yi alaga mata malam? Ya aka yi? Yanda ka ɗora ɗin ai mun ga kana yin. Ka san babbar matsala da a ce wanda ya ce ba haka ake ba, shi kuma mun ga ya tattara almajiransa ya nuna musu yanda ake yi din mun ga yayi. Kaga ai da sauƙi. To amma ya ce ba haka ake ba kuma shi ya ƙi. To mu dai mun samu gurin zama. Qala Allah ta yi kasiran faƙar da yawa. Uzkurullah dhikran kasira. Kama sayati fil ayatil atiya. Kaman yanda zai zo a nan aya ta 41 ma. Abin zai zo. Yani fi kulli makanin. Shi zikiri a kowane guri ake. Wa fi kulli zamanin, a kowane zamani, wa fi kulli halin, a kowane hali. Uzkurullaha, uzkurillaha, ka ambaci Allah hadiran in kana zaune a gari. Au ga'iban ko kana tafiya. Ka san shi zikiri ne akwai na tafiya, akwai na hawa, akwai na gangara, akwai na kwanciya, akwai na bacci, akwai na tashi, akwai na cin abinci, akwai na shiga bayan gida, akwai na fitowa daga bayan gida. Duk zikiri saboda kar a manta. Utulu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimus salah inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Hadiran aw ga'iban, musafiran aw muqiman, kana tafiye a tafiya ko a zaune, qa'iman aw qa'idan ko a tsaye. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Zikiri. A kwance zikiri, a zaune zikiri, a tafe zikiri, a tsaye zikiri, a cikin jama'a zikiri, a kai kaɗai zikiri, a sujjada zikiri, a komai zikiri. Yatlu alayka min al-ayati wa dhikr al-hakim inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu Min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Jama'a, ayat zikiri yake, Qur'ani ne, suratul Azabi ce, aya ta 35 ce. Mun gode. Na kaula dama a cikin tafsirin na kaula shugaban zikirin ake.
Na'am.
Eh, an gane. Ka'iman aw ka'idan wa ala jambika, ko a kashin gide, fi sihatin, ko kana da lafiya, wa suqumin, ko baka da lafiya, fi yusrin, ko kana da wadata kai zikiri, wa usrin, ko ka shiga kunci kai zikiri. Fi kulli halin min al ahwali alayka bi dhikrillah.
Na'am.
Ji shawul islam.
Allah ta'ala.
Mun gode.
Alhamdulillah.
A kowane hali malam kai ta zikirin Allah, kada sai ka shiga bala'i. Ai yanzu sai a koma ga Allah. Eh, in ka shiga bala'i ana koma ga Allah. Amma annabi ya faɗa hadisi mai ban tsoro. Ta'arraf ila Allah, ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifuka fi shiddati. Ko kuma ta hadisin ne. Wai ka saba da Allah, ka san shi ya san ka, ka hidimta masa. In ka shiga bala'i sai ya tuna da kai. Kada sai ka shiga bala'i sannan zaka ce zaka tuna da Allah. So ake ka tuna da Allah kowane lokaci. Kakka manta. Al'abdu laysa lahu illa Allah. Shehu Ibrahim ya ce ba shi da kowa sai Allah. In ma ka ki zaka dawo. Eh, in ma ka ki, in bala jama'a sai ba koma ga Allah. Jama'a sai ba koma ga Allah. Sai a je gurin malamai kuma. Da can kuma ka guje wa malam. Yanzu bala'i yayi bala'i, jama'a sai dai a koma ga Allah. Dama mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A cikin lamarin sa ake. Nahnu ma indana illa ya rabb. Shehu Ibrahim ya ce ba abin da za mu ci gaba da faɗa sai dai ya rabbi, ya Ubangiji, ya rabbi. Idza wajadna quwwatan, an mun samu wani ƙarfi, fala na atamidu alaiha, kar mu ce muna da ƙarfi, bari dai na qulu ya rabbi, mu ce ya Ubangiji. Wa in ra'ayna da'afan, idan mun ga rauni a tare da mu, fala nan zura, kar mu duba komai ila dhifina, zuwa mu masu rauni ne, bari dai na qulu ya rabbi, mu ce ya Allah. Eh, Allah nan ana aka ajiye mu. Yasa za ga mu ba mu da bindiga, ba mu da takobi, ba mu da kuri da baka, ba mu da gariyo, ba mu da tsitaka, ba mu da fate-fate. Fate-fate fa ba na sha ba, ba irin na zazzaga ba. Eh, akwai wani abu da wannan suke ɗaukar sa fate-fate ko makami ne, to duk ba mu da su. Me makami? Inda aka ajiye mu Allah. Hanyar mu kowa ya san mu ya san a haka muke. Mutanen Shehul Islam akan lamarin Allah. In ka ga mu yanzu taron da ake na maulidin ƙasa, ai haɗuwa ake kai ambaci Allah, a sadar da zumunta Allah. Amma zai ce wai me ake ne? A kawai Allah, haɗuwa muka yi dan Allah. Ehe, ya rabb. An gane? Shehul Islam ya ce ya rabbi in wajadna yusran, ya rabbi in mun samu wadatuwa Allah, in mun shiga cikin kunci Allah, sihatan cikin lafiya ya rabbi, ko rashin lafiya ya Allah, musamina muna tare a haɗe ya rabbi, mutafarriqina ɗaiɗaiku muke ya rabbi. Wa hadha laysa illa lana, wannan shine iyaka ƙarfin mu ba. Yanzu duk waɗannan abubuwa da suka dame mu, mu koma ga Allah. Allah ya san inda zai warware komai. Kibta da bismillah, inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Allah mun tuba. Shine al'umamu qablana laysa lahum an yadu Allah tabaraka wa ta'ala. Mun sani al'ummar da suka kasance kafin mu, su ba sa roƙon Allah da kansu, bari sai sun je gurin annabinsu. Eh, qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Kaji magana suratul baqara ko? Annabi Musa roƙon mana Allah, ud'u lana rabbaka, kace Allah, kace Allah ka mu kuma a cikin al'umma manzo Allah sai Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Kowa ya roƙe ni ko wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Yace to mu kuma sai Allah ya ba mu arzikin manzon Allah, da mun ce Allah sai ya ce ya amsa. Eh, idza arada lahum hajatun, al'ummatai da suka zo suka tafi kafin mu zo, idan wata buƙata ta zo, ya atuli nabihim, suna zuwarwa annabinsu ne, shine ya atuna ila nabihim, suna zuwarwa ainihin annabinsu. Ya ɗalubuna minhu, su nemi ya roƙa musu Allah, an yad'u Allah lahum, ya roƙa musu Allah. Amma mu Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce da mun roƙe shi yana ji. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, inni fa inni qarib ujibu da'wata da'i, a wata riwaya ko ujibu da'wata da'i iza da'ani, da'i da'ani zan fara. Haka almajiran gabas suka malaman gabas ko da'i da'ani in zo zuwa mai janna, da'i da'ani zan fara, sai a kawo waƙe dan a haddace.
Wata ba gane ma abin da nake nufi ba.
Na'am.
Da'i da ani zan fara in alaran ma yana jina.
Na'am.
Wato idan mutum ya fara satu, satunsa ya ƙarfi, ko wasu abubuwa suna ba shi wahala na wasu harufa ko alif ja, an gane yayi, ko jan zuwaidi da makamancin irin wannan, to sai a sake musu abun a waƙe. An gane yayi?
Na'am.
Yawa. Shine inda Shehul Islam yake nuna mana cewar al'ummatai da suka zo kafin mu, ai annabawansu suke zuwa suke cewa annabi ka roƙa mana Allah.
Na'am.
Ina fata an dawo cikin karatun, kun gane yayi?
Na'am.
Sai ya ce to amma mu sai Allah ya ba mu dama alfarmar annabi mu roƙi Allah.
Na'am.
Allah yana ji. Wa nahanu utina al-izn al-mutlaq. Mu sai aka ba mu izini na kai tsaye fi zikirillah, cikin ambatan Allah, wa du'a da addu'a, wa talabi da nema, minhu daga Allah, fi kulli halin min al-ahwali, a cikin kowane hali daga cikin halaye. Shehu Ibrahim ya ce alhamdulillah, kai wannan matsayi walillahi shukurun bin nabi muhattama. Mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Mun gode wa Allah. Wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awatad da'i. Ai an ce in ka ɗauko saukar Qur'ani, in za ka yi sauka, in kana so ka yi addu'a, ka zo ka ce ujibu da'awatad da'i iza da'ani, sai kai ta roƙon Allah a gurin.
Na'am.
Gurin addu'a ne. Za mu tsaya a nan. Ne a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Aya ta 35. To za mu shiga aya ta 36 a gobe.
Na'am.
Aya zubar da maza. Aya zubar da maza. Ta zubar da maza. Zaidu ne suka rabu da matarsa, kuma Zaidu yaron annabi ne. Da ɗansa ne ma.
Allahu
Za a dawo kan maganan nan wadda aka yi ta kwanakin baya.
Na'am. Na'am.
Shi dai Zaidu asalinsa wato Amr ɗan Hakimu ne je ka ya samo shi a fatauci, ɗan uwan sai da Khadija, ya bawa sai da Khadija shi, sai da Khadija ta bawa manzon Allah shi. Shine a gurguje ko?
Na'am.
Yan uwan iyayen Zaidu suka ji labarin Zaidu yana gurin manzon Allah, suka zo gurin ɗansu za su fanshe shi a gurin manzon Allah. Manzon Allah ya ce a su tafi da shi, ba sai ya fansa ba, sai sun fanshe ɗansu ba. Shi ko ya ce ba zai bi ainihin wato waɗannan iyaye nasa ba. Ba zai bi iyayensa ba. Bai bi iyayensa ba.
Na'am.
Ya zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ya zaɓi manzan Allah. To wannan jin daɗi da manzan Allah ya sai mai da zai ɗansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kuma annabi ya aura masa ‘'yar uwarsa.
Na'am.
‘Yar uwar ita Zainab binti Jahsh ‘yar uwar manzan Allah ce. Amma aure ya halatta tsakaninta da manzan Allah. Dan ‘yar Safiya ce ita Zainab binti Jahsh.
Na'am.
To kuma aure ya ki daɗi, kuma Zaidu ya saki mace. Annabi yana cewa kanka sake ta, kanka sake ta. Allah ya kuma sunnatullah. Walan tajid li sunnatillahi tabdila. To kuma bayan aure ya kare kadam, manzo Allah ya ce Allah ya daura masa aure da ita a sama.
Allah.
Yanzu wannan muna kalubalantar matasa ne da ake yawo da hankalinsu. Yanzu wannan hankali zai ɗauka?
A'a.
Ai kaza bai kamata. To wannan ma sai ka ce bai kamata ba, ka kafirta. Allah ma qada zaidun min hawa taran zawwajanaka likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadu minhunna watara. Aka daura auren manzan Allah da sai da Zainabu. Waye daura? Allah. Kawai je tare da ita. To da yawa wasu sai da suka yi rawa.
La ilaha.
To shi yasa da zaka ce ina ma an yoka a zamanin annabi, ga ka gashi. Gara da aka yoka yanzu rufin asiri ne. In ba haka ba sai ta bare da kai. Sai ai abin da ya fi ƙarfin ka wallahi sai mutum ya je ya ridda. Allah ya kare mu.
Amin.
Allah mun gode. To Zaidun nan bayan an yi wannan aure ya gamsu, iyadda ya karɓa. Matar tasa ce amma yanzu ta koma babarsa.
La ilaha illallah.
Da ya karɓa Allah ya ce to tunda ka karɓa ka zaɓi annabi ka bi, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ko an takuna lahumul khiyaratu a wacce riwaya ta mu da farko. Da ya karɓa sunan Zaidu yana cikin Alqur'ani a cikin wannan sura. Duk sahabban manzan Allah kwata kaf babu sunan wani sahabi a cikin Alqur'ani sai Zaidu.
Na'am. La ilaha illallah.
Saboda ya cinye jarabawa. To wannan aya za mu tashi gobe.
Na'am.
Aya ce wadda sai dai imani. Lamarin annabi sai dai imani. Fa sha'anuhu sha'anun ajib wa ramzuhu ramzul habib.
Ramzul habib lil habib fil urfi ghairu mushkili. Lamarin annabi sai dai imani. Ba da hankali yake wani annabi ba. Kai matashi, wallahi ba da hankali yake wani annabi ba. Annabi ya fi ƙarfin hankali, sai dai imani. To wannan aya za mu tashi gobe in Allah ya yarda. Kai mai kallo na, ni ba ma ne musu maraba kwana biyu, na manta da sojan kwana uku. Kana kallon wannan karatu a Shura TV na Facebook da shafin Mala Awali, shafin Awali Diwani Diwani, da shafin Kabiru Sunusi na Facebook, da shafin Zuladeni Yusuf na Facebook, ko shafin Aminu Mai Diwani, ko Zawiya, ko ainihin shafin Zawiya, ko shafin Zawiya wadda za ka samu ainihin ta ainihin Aminu Mai Diwani, ko kuma wanda za ka iya samu a WhatsApp wanda ake turawa na nasharawa na ainihin wato dandalai waɗanda al'umma suke taimaka mana. Allah ya saka kowa da alhairi. Abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Kullum dai mu ɗalibai ne ƙwarai da gaske, wanda yake da buƙatar ba mu shawara ko gyara cikin abubuwan da ainihin muka karanta ba daidai ba, mutum zai iya ba mu shawara ya gyara mana. Allah ya taimake mu cikin ƙaunar sai na Rasulullahi da sahabban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ga lambar waya nan 070 36 23 27 21. Masu sauraron mu, wani lokaci za su karatun yana sama, wani lokaci yana ƙasa. Karatun namu akan hanya ne, a gefen hanya ne. A gefen hanya ne. Kuma wasu suna wucewa za su iya surutu, sai an ɗaga musu hannu. Wasu ma zuwa za su yi a tunanin su mu gaisa da su mu katse karatu, kuma mu rikodin muke, babu dama mu katse mu gaisa da wane ko mu gaisa da wane. In mutum yana son magana da mu sai mun gama, sai mun gama, sai mun gama muke magana. Wa lamarin annabi ba wasa ba ne. To shi yasa muna kan hanya ne kuma wucewa ake. Wani zai zo zai yi hayaniya kusa da mu, kuma dai inda Allah ya zaba mana nan muka karɓa. Mu hakan dai mana ma mun gode. Mun gode. Idan kuma Allah ya azurta mu da wani hall ko gurin da za a zauna din a yi babu hayaniya, duk abin na Allah ne. Amma dai a yanzu masu sauraron mu wani lokaci za su karatun yayi sama, wani lokacin karatun yayi ƙasa. Duba ne da in mun kalli abin da zai kawo a ainihin hayaniya, to sai mu ɗaga muryarmu, saboda muryar mu tafi ƙarfin wannan surutu ɗin. Yawa muna fuskantar matuƙar ƙalubale a bisa kawo muku wannan karatu, ya ku masoya. Muna fuskantar ƙalubale, ku ne ba ku sani ba masoya na duniya da na ko'ina. Muna da ƙalubale a inda muke, hayaniya ta yawa da kai kawo. Wallahi masoya, a taya mu da addu'a, Allah ya hore mana tafka tafkan guraren da za a zo a dinga karatun ma ba tare da an hana kowa ya hayaniya ba. Allah ya mana wannan arzikin. A farmar sai na Rasulullah ba mu taɓa faɗa ba dai sai to Allah ya mana arzikin. Allah ya mana arzikin da za mu samu gurare ginannu inda za a zo a rufe ai karatun a cikin nutsuwa. Amma wallahi karatukan nan da ake duk gaba ɗayansu ba cikin nutsuwa muke ba, saboda akan hanya ne. Kawai dai shi na nesa kawai zai ji abin yana zuwa masa, bai san da yadda yake zuwa masa ba. Wasu mu wasu sun hana masu surutu, wani a gaya masa bakan magana, wani a harare shi. Duk muna ganin irin wani, amma dai Allah ya sani. Allah muna tawassuli da manzo Allah ka kawo mana wadatattun gurare. Ka kawo mana wadatattun gurare da za a ke yin karatun nan an tse. Alfarmar sayyidina Rasulullah. Mun faɗi lambar waya ko? 070 36 23 27 21. Kuma kai Alhaji kana jina, in kana da biliyoyin kuɗi ka zo kai hall babba da inda za a ci gaba da karatuttuka, ko bayan mun mutu ka mutu abin yana nan, ko ba haka ba ne? Ya Allah ne ya san kadai da wanda kake magana. Wani yanzu ya mallaki abin da ya fi ƙarfin duk abin da kake tunani, kuma suna bin karatuttukan nan. Wallahi muna kan hanya, Allah ya sani, mu ba ƙara muka kawo kowa gaba da gaba ba, amma in ka ji ka sani wannan karatun yana zuwa ma ne ta cikin ƙalubale. Ƙalubale ne sosai, amma kuma daɗin karatun muke ji kullum, kagara muke gari ya waye. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ƙara lafiya.
Amin. Yawa.